Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a hukunce-hukuncen wato dabbobi da ya halatta mutum ya layya da su. Insha Allah yau za mu daura daga inda muka tsaya a wancan karatun namu. Malam yake cewa: wal rajulu zabaha udhiyatihi biyadihi. Lalle fa mutum ya yanka abin yankansa na layya da hannunsa. Ba a so ka ba wani ya maka ya layya, ba a so ka ba wani ya maka yanka, sawa'un malamin ku ne ko babanka ko yayanka ko ma waye ne ma. Abin da ya fi kai ka yankanka da kanka, ko mace ko namiji, wannan babu bambanci. Zaki yankanki da kanki, zaka yankanka da kanka. Wannan shine abin da ya fi, in ji malam. Sai ya ce ba'da zabihil imami, bayan an tabbatar da imam ya yanka abun yankansa, yawman nahri, a ranar da aka ce wato a ranar da ake wato sallar al'adha dahwatan, sannan za a yankan ne da walaha na wani ranar nan. Idan aka tabbatar cewa rana ya yi zawali, to daga nan ne za a yanka, bayan an tabbatar da imam ya yanka tasa abin yankan. Sai ya ce wa man zabaha qabla al-imami, duk mutum da ya yanka kafin imam ya yankarsa, aw nahara, ko kuma ya soke taguwarsa ko kuma shanunsa kafin imam ya yi, a ada udhiyata, to ya ƙara sabon layyarsa. Idan yana da abun yanka ya yanka, idan ba shi da shikenan sai ya ci namarsa, babu komai. Wa man la imama lahum, wa man la imama lahum, haka na waɗanda ba su da imam, sun kasance ƙauye ne ko kuma gari ne wanda yake ba babba ba, babu wani imam ɗin da zai yanka da ai koyi da shi, shikenan falyataharrau salata aqrab al-a'immata ilaihim, sai su yi lura ya zuwa ga sallar mafi kusa daga gare su. Bi ma'ana nan garinku ba ku da ikon ku tsayar da idi, amma kuma kuna da makwabta, to sai ku yi lura da makwabtanku. Idan suka yanka, in su sun kasance suna da imam, idan imam nasu yanka, sai kuma ku yankan ku. Wallahu alam. Sai ya ce wa man dhaha bilailin aw ahda lam yujzi, duk mutum da yayi layyarsa da daddare ko yayi hadaya, yanka dabbarsa na hadaya da daddare, to hakan ba zai isar masa ba. Na'am, idan kai yankanka na layya da daddare, ko kuma ka soke ragonka ko taguwarka, ko kuma kai yankanka na hadaya da daddare, to hakan ba zai wadatar da kai ba. Dole da rana za ka yi, sannan a daidai lokacin walaha, sannan bayan an sauka daga idi. Wannan shine ka'ida na yin layya. Mun faɗi me ya halatta a yankarsa a darasinmu da ya gabata. Mafhum? Muna roƙon Allah, Allah ya mallaka mana, Allah ya ba mu ikon yin layya a rayuwarmu. Sai malam ya ce wa ayyamu nahri salasatun, lalle fa ranaku da ake yin yanka, a ranaku da ake yin layya ko kuma ranaku da ake yin layya, ranaku ne guda uku. Yusbahu fiha, wanda ake yanka a cikinta, aw yunharu, ko kuma ake soke raƙumi in har mutum raƙumi ne zai yanka, ilal ghurubi shamsi min akhiri, har ya zuwa ga wato faɗuwar rana daga ƙarshen wani ranar nan. Me ake nufi? Yana nufin kwanaki da ake layya kwanaki ne guda uku. Rana na farko, ranar da aka yi idi, mutum zai yankansa, wannan shine yafi. Idan ya gagare ka a wani ranar nan, zaka kai yankanka a rana na biyu. Idan hakan ma ya gagara, za ka yi yankanka a rana na uku. Wa'annan kwanaki guda uku su ne kwanakin da ake ce musu wato ayyamu tashriq ko kuma ayyamu ma'adudat ko kuma ayyamu mina. Wa'annan su ne kwanaki masu tarin albarka da ake buƙatar mu dinga yin tasbihai masu yawa a cikinsu. Sannan ya ce wa afdalul ayyamin nahri awwaluha, mafificin ranar da ya kamata mutum ya yi layya ko kuma ya soke dabbarsa shine farkon ranar da aka ce an gabatar da sallar idi. Sai ya ce wa man fatahu zabaha yawmil awwal ila zawali, idan har mutum ya kubuce masa damar yin yanka daga ranar da aka yi sallar idi daga safiya, faqad qala ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin sashin malaman ilimi suka ce yustahabbu lahu, ya zama musabbi a gare sa, an yasbira ila duhal yawm sani, sai ya haƙura ya zuwa ga wala har rana ta biyu.
Baka samu ka yanka ba daga lokacin da rana ya yi zawali, lokacin walaha, har azahar ya yi muƙaddara, to shikenan ka haƙura ka yankan ka gobe da safe, shine yafi wasu malamai abin da suka faɗa. Sai malam ya ce wala yuba'u shay'un min ad-dhiyati, ba a siyar da wani daga cikin abin da ka yanka, bi ma'ana ba a siyar da wani nama ko wani ɓangare daga cikin dabban da ka yanka na layya, jildun, ka siyar da fatar ta, wala ghayra, ko kuma waninsa, ba a yin haka. Duk mutumin da ya haka, lalle fa yana rage wa kansa wato a ladan layyarsa. Sai ya ce yadda aikin yankan kuma, wato wajjahu zabihatu inda zabihi ila alqibla, mutum zai fuskantar da abin yankansa ya zuwa ga alqibla. Wal yaqul zabih, shi mai yankan nan sai ya ce bismillah wallahu akbar, sai mutum ya yanka. Wa in sha'a zada fil udhiyati, idan ya so zai iya yin ƙari a yayin da yake yin yankansa na layya, rabbana taqabbal minna, mutum zai iya yin ƙarin haka sai ya yanka abin yankansa. Sai ya ce in ya faɗi haka, fala ba'sa bizalika, babu komai ga hakan. Amma wa man nasiya tasmiyata, duk mutum da ya manta bai ce bismillah ba a lokacin da zai yanka, fi dhabihi udhiyatihi, a lokacin da yake yanka layyarsa, au ghairiha, ko kuma wani wannan, bi ma'ana ya zo yanka ne ya manta bai ce bismillah Allahu akbar ba, fa innaha tukkal, lalle fa za a ci abin yankansa, babu komai. Me yasa? Ai musulmi ne yanka, sunansa na musuluncin wadatar, babu komai. Amma ba a so mutum ya ƙi ambatan Allah da gangan. Idan ka manta wannan babu komai. Sai ya ce wa in ta'ammada tarku tasmiyat, idan ko har mutum da gangan ne yake ya faɗi bismillah din, lam tukal, ba za a ci ba. In mantuwa ne za a ci, in da gangan ne ba za a ci ba. Wa kazalika inda irsalil jawarihi ala sayd, haka nan lokacin da mutum zai aike da karensa ko kuma abin da zai je farauto masa farauta, daga nan ne mutum zai ce bismillah. Sai malam ya ce wala yuba'u min al-adhiyati, sannan ba a siyar da wani abu daga cikin naman layya, wala aqiqati, da kuma suna, wa nusku, da kuma wato a duk wani ibada, duk wani yanka da kai na ibada, ba a sayar da lahmun, wani nama, wala jildun, ko fata, wala wadakun, wala asabun, wala ghairu zalika, ko ka ce zaka siyar da wani kashi ko kuma wani ɓangare ka yaga ka siyar, wannan ba a yi. Wal ya'kulu rajulu min udhiyati, haka nan mutum zai ci daga naman layyarsa, naman ragon da yanka, wa ya tasaddaqu biha, sannan kuma mutum zai iya yin sadakansa, afdalu law, yin sadakan nan shine yafi ga mutum, walaysa biwajibin alaihi, sannan yin hakan ba wajibi ne a gare sa ba. Sannan wa ya'kulu min zabhati, wala ya'kulu min fidiyatin, mutum ba zai ci daga wato fidiya ba. Sannan yake cewa wala ya'kulu min fidiyatin adha, mutum ba zai ci daga fidiyar aza ba. Wa jaza'u saidi, haka nan jaza'u saidi, duk mutum ba zai ci daga wa'annan abubuwan ba. Bi ma'ana kana aikin hajji sai fidiya ya kama ka, in kai yankan nan ba za ka ci ba. Sannan wa jaza'u saidi, idan kai farauta a lokacin da kake da ihrami, nan ma ba za ka ci daga abin da ka yanka ba. Wa nazrul masakin, sannan da kuma nazrul masakin, miskini ne kana nan da su a anguwa, sai kai bakanci akan za ka yi musu yanka, to daga wannan yankan shi ma ba za ka ci ba. Wa ma atiba min hadiyi tatawwu'i qabla mahalliha, da kuma duk wani abin da ka ɗauka na daga hadaya, da kuma duk wani abin da ka yanka na daga hadaya, sawa'un ko ya riski wannan hadayan nan ko bai riska ba, wani dalili ya sa ka yanka shi.